Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Akwai yiwuwar cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sake korar wasu daga cikin ministocinsa bayan kammala taron bin diddigin ayyukansu wanda za a kammala a Talatan nan a Abuja. Taron na kwanaki 2 a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar an soma shi ne a Litinin ɗin nan domin bitar ayyukan ministoci tare da nasarorin da suka samu ko kuma akasin hakan. Taron ya samu halartar dukkanin ministoci da manyan sakatarorin ma'aikatan gwamnati da kuma manyan jami'ai. Shugaba Buhari ya ce zai zauna har zuwa tsawon ƙarshen taron domin sauraron bayanan kowane minista da kuma nasarori da yanayin ayyukansa a cikin shekaru 2 da suka gabata. A lokacin gabatar da jawabinsa, shugaba Buhari ya gargaɗi ministocin da manyan sakatarorin ma'aikatansu da su mayar da hankali wajen ayyukan da ya rataya a wuyansu domin ci gaban gwamnatinsa. A watan Satumbar nan shugaban ya kori ministoci, wato watan Satumban da ya gabata shugaban ya kori ministocinsa biyu na aikin gona da wutar lantarki akan rashin taɓuka abin arziki. Kuma sun kasance ministocin farko da Buhari ya kora tun bayan hawansa mulki a shekarar 2015. To nan kuma wani kwamitin sasantawa da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta kafa a ranar Litinin ya bayyana fatan sulhunta 'ya'yan jam'iyyar domin tabbatar da haɗin kanta. Hakan dai na zuwa ne daidai lokacin da APC ke tunkarar zaɓukan shugabanninta a matakin jihohi da ma na ƙasa baki ɗaya. Ba a dai baiwa kwamitin sasantawa ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdullahi Adamu, tsohon gwamnan jihar Nasarawa, tsawon wa'adi domin kammala aikin nasa ba. A nan kuma an yi kira ga 'yan Najeriya, musamman ma mata da matasa, da su zaɓi mutanen da suka cancanta ba waɗanda suka fito daga yankunansu ko kuma addinan da suke bi ba domin zama shugabanni a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Mukhtar Ramalan Yero shine ya yi wannan kiran a yayin taron ƙaddamar da mujalla akan rayuwa da ayyuka da kuma nasarorin da tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom kuma ministan raya yankin Niger Delta na yanzu, Sanata Godswill Akpabio, ya samu, wanda ya gudana a jihar Kano. A cewar Ramalan Yero, kyawawan halayyar Sanata Akpabio na son haɗin kan ƙasa da gina al'umma ne suka sanya shi halartar taron duk da bambancin jam'iyyar da ke tsakaninsu. A nasa jawabin, manazarcin mujallar, shugaban jami'ar tarayya ta Dutsen Ma da ke jihar Katsina, Farfesa Armaya Obici, ya ce Akpabio ya cancanci ya jagoranci Najeriya duba da irin ci gaban da ya kawo jiharsa ta Akwa Ibom a sa'ilin da ya jagorance ta a matsayin gwamna.
Selection process, yadda ake zaɓen shugabanni, ba wanda zai gyara wannan abun sai ku matasa. Kuɗin da suke kawo a ciki, wa ake ba? Ba ku ba? Ko kuke zuwa manna poster, ko kuke zuwa yin campaign, ko kuke saiwa ne yayi, ko ba ku kuke yi ba? To yaushe ku za ku yi in har yanzu waɗannan da suke da kuɗin su suke determining waye zai yi? To yaushe ku za ku yi? Sai kuma kun tsufa? To ya kamata ku tsaya ku zaɓi a tsakaninku da mutanen gari, wane ne shugaba na gari, waye zai fitar da mu daga talauci da yunwa. Ina
To a nan ma wata ƙungiyar matasan jam'iyyar PDP mai suna PDP Discussion Group ta buƙaci da a miƙa kujerar shugabancin jam'iyyar zuwa yankin arewa maso gabas ko kuma arewa ta tsakiya duba da yawan al'ummarsu. Shugaban ƙungiyar matasan, Ambasada Suleiman Aiji Gidado, shine ya yi wannan kiran a yayin wani taron manema labarai da ya gudana a Kano. A cewar Ambasada Gidado, hakan zai baiwa mutanen da ke sha'awar shiga takara daga shiyar arewa maso yamma damar kimtsawa domin shiga a dama da su a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Ya ƙara da cewar ƙoƙarin tabbatar da adalci a tsakanin 'ya'yanta daga sassan ƙasar nan daban-daban ya sanya jam'iyyar PDP ke rabon mukamai a bisa tsarin karɓa-karɓa. Shugaban matasan PDP ya kuma koka da yadda tattalin arzikin ƙasar nan ya taɓarɓare a hannun jam'iyyar APC mai mulki, inda ya bayyana fatan daidaita al'amura matuƙar PDP ɗin ta koma kan kujerar mulki.
Wannan saƙo ne na al'ummar arewacin Najeriya dangane da matsayarsu Akan wato shugaban jam'iyya na PDP. Muna kira ga shugabancin jam'iyya a matakin ƙasa da su duba wannan magana, su kalle ta da idon basira, su fahimci cewa ɓangaren arewa na Najeriya, arewa maso yamma ko arewa maso gabas, mu ne muke da ɗaukacin al'umma wanda suke zuwa su kaɗa ƙuri'a. To don haka muna kira ga cewa kujerar shugabanci ta jam'iyya a kawo ta wannan yanki ko kuma waɗannan yankuna, yankin arewa maso gabas ko arewa maso yamma. A taƙaice wannan shine saƙonmu, domin cewa idan muka kalli arewa maso yamma da arewa maso gabas, arewa ta tsakiya da arewa maso gabas, za mu ga cewa a nan taron al'umma yake wanda Najeriya take alfahari da su. Akwai yawan mutane, akwai yawan masu zuwa su kaɗa ƙuri'arsu. To don haka yana da matuƙar muhimmanci domin a kawo wannan kujera ta shugabanci wannan yankuna, ɗaya daga cikin wannan yankuna, saboda nasarar jam'iyya gabaki ɗaya.
To yanzu muna Kanan, inda wani ɓangare na manyan malaman Kanan suka yi watsi da batun sauke Sheikh Ibrahim Khalil daga shugabancin majalisar malamai ta jihar da wasu malaman suka yi ikirarin yi a ranar Litinin. Hakan ya zama tamkar samun rabuwar kawuna a tsakanin shugabancin majalisar malaman da suka yi ikirarin sauke Malam Ibrahim Khalil sun zargi shugabancinsa ne da shiga siyasa tare da rashin faɗaɗa majalisar malaman zuwa ƙananan hukumomi. Sai ɓangaren shugabancin majalisar malaman jihar na cewa waɗanda suka sauke malamin ba 'yan majalisar malaman ba ne. Ɓangaren da ke ikirarin sauke Sheikh Ibrahim Khalil dai ya ce sun maye gurbinsa ne da shugaban ƙungiyar Izala ta jihar, Sheikh Saleh Pakistan. Sai dai gwamnatin jihar ta Kano ta ce babu hannunta a wannan lamari. Sai kuma yanzu sai makwabciyar jihar ta Kaduna, inda yanzu haka 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna suka buƙaci da a riƙa ba su dafaffen abinci a matsayin kuɗin fansa kafin su saki mutanen da suka yi garkuwa da su. Rahotanni na cewa 'yan bindigar sun janye daga ƙaddamar da hare-hare akan garuruwan jihar tun bayan da gwamnatin ta haramta cin kasuwannin mako-mako a wani ɓangare na ɗaukar matakan magance matsalar tsaro. Ɗaya daga cikin shugabannin matasan ƙauyukan Birnin Gwari, Babangida Yaro, ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa tun sa'ilin da gwamnati ta haramta cin kasuwannin, 'yan bindigar ke neman a riƙa ba su dafaffen abinci a duk sa'ilin da suka sace mutum. Babangida Yaro ya kara da cewa matakin hana sayar da man fetur a yankin shi ma ya taimaka wajen takaita zirga-zirga. A cewarsa, an samu kware-kware zaman lafiya a ƙauyukan Damari da Kuyello da Kutemashi saboda 'yan bindigar sun jama'a gafarce mu. A cewarsa, an samu kware-kware zaman lafiya a ƙauyukan Damari da Kuyello da Kutemashi saboda 'yan bindigar sun daina ƙaddamar da farmaki a yayin da suka tare a daji suna kwatan dafaffen abinci hatta daga hannun masu sayar da abincin. Har ila yau, Babangida Yaro ya kara da cewa a duk lokacin da 'yan bindiga suka sace mutane biyu zuwa uku a gona, suna barin mutum guda domin ya karɓo musu abinci daga hannun iyalan waɗanda aka yi garkuwar da su a matsayin fansa, duba da cewa babu hanyar sadarwar wayoyin hannu da aka katse. To har yanzu muna kan batu na tsaro, inda rahotanni daga jihar Borno suka ce akalla mutane 15 ne suka tsere daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su bayan da suka kwashe kwanaki 6 suna gudu a cikin daji. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ce an kama waɗannan mutane ne a hare-hare daban-daban da 'yan bindigar suka kai ƙauyen Takulashi da ke yankin Chibok a jihar ta Borno da kuma Kufre da ke jihar Adamawa. Kwamishiniyar kula da harkokin mata ta jihar Borno, Zuwaira Gambo, ta yaba wa jajircewar mutanen da suka hada da mata shida da yara tara. Kwamishiniyar ta kara da cewa a cikin mutanen da suka tsere daga hannun masu garkuwar har da wata mace mai cikin watanni 8 da ta yi tafiyar kwanaki 6 a ƙasa daga dajin Buni Yadi da ke gab da jihar Yobe zuwa Dambuwa a jihar Borno, tafiyar da ke da nisan kilomita 90 kuma a ƙasa. Bayanai sun ce uku daga cikin matan da yaransu shida 'yan bindigar sun yi garkuwa da su ne a yayin wani samame a Takulashi cikin watan Oktoban bara.
Yanzu haka iyayen ɗaliban sakandaren tarayya ta Yawuri a jihar Kebbi da 'yan bindiga suka sace na ci gaba da bayyana damuwa akan tsawon lokacin da 'ya'yansu suka shafe a daji. Ɗaliban dai yanzu haka sun shafe kimanin watanni 4 bayan sace su, abin da ya sanya iyayen yaran ke cewa sun yanke ƙauna da alwashin ceto 'ya'yansu da gwamnatin jihar Kebbi ta daɗe tana ikirarin yi. Wani mahaifi da ke cikin waɗanda suka rasa 'ya'yan nasu ya shaida manema labarai cewa yanzu haka suna cikin matuƙar tashin hankali sakamakon rashin sanin halin da 'ya'yan nasu ke ciki. A cewarsa, daga cikinmu ma wasu sun rasu, wasu sun haɗu da rashin lafiya, mu kanmu da za a je a gwada mu sai an ga hawan jini ya kama mu saboda halin da muke ciki na tashin hankali. To Allah ya kyauta. A nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 284 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Litinin. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a Abuja suke, inda aka samu mutane 67 da suka kamu, sai jihar Kaduna da aka samu mutum 33, sai kuma Rivers mai mutum 31. Ga dai jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Litinin. Anambra na da mutane 23, Lagos da 22, Osun da 22, Cross River da 18, Edo da 18, Ondo na da 13, Plateau na da 12, Nasarawa na da mutum 6, Kwara da mutum 5, jihar Imo na da mutum 4, Benue da mutane 3, Niger da mutum 2, jihohin Delta da Ekiti da Jigawa da Ogun da Oyo na da mutum ɗaiɗai. A jimlance dai adadin mutanen da suka kamu da cutar a faɗin tarayyar ƙasar nan sun kai mutum 207,978, sai dai mutum 195,622 sun warke, akwai kuma mutane 2,756 da suka mutu. To dangane da wannan batu na corona, ƙwararru a hukumar lafiya ta duniya WHO akan sha'anin rigakafi sun amince mutane da ke da garkuwar jiki mai rauni da su karɓi rigakafin ta na corona fiye da sau biyu na dukkanin nau'ukan alluran da ake amfani da su a halin yanzu. A cewar ƙwararrun, mutanen da shekarunsu suka haura 60 kuma suka karɓi allurar rigakafin cutar samfurin Sinovac da Sinopharm na ƙasar China suna da buƙatar ƙarin allura guda domin samun cikakkiyar kariya daga cutar. WHO da ke tsokaci a kan matakin bayan tun da fari Amurka ta shiga sahun farko wajen baiwa al'ummar rigakafi a karo na uku, saɓanin biyu da hukumar ta sahale a yi, ta ce mutane da dama na buƙatar ƙarin allurar rigakafi a karo na uku domin samun cikakkiyar kariya daga cutar. Ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin ta yi wa kaso 10 cikin 100 na al'ummar kowace ƙasa rigakafin cutar kafin ƙarshen watan Satumban da ya gabata ya gamu da cikas saboda ƙarancin allurar rigakafin ƙasashe 56, ko da yake kaso 90 na manyan ƙasashe sun cimma wannan ƙuduri. Hukumar ta WHO ta koka da yadda har yanzu kaso mai yawa na ƙasashen duniya ke fama da kamfar allurar, duk da fatan da ake da shi na ganin fiye da kaso 2 cikin 3 na al'ummar duniyar nan sun karɓi rigakafin kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Farfesa Osinbajo ya buƙaci Najeriya da ta daidaita harkokin canjin kuɗaɗenta da halin da kasuwannin duniya ke ciki. Wannan a sashen kasuwanci kenan, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda mataimakin shugaban ƙasar nan Farfesa Yemi Osinbajo ya koka da cewa da gangan aka sanya farashin canjin kuɗaɗen ƙetaren mu ya yi ƙasa. Osinbajo ya bayyana haka ne a yayin taron auna ƙwazon ministoci a tsakiyar zangon gwamnatin Buhari ta biyu, wanda ya gudana a babban ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar Osinbajo, ina ganin akwai buƙatar daidaita harkar canjin kuɗaɗen mu a ɓangaren gwamnati ta dace da halin da kasuwa ke ciki. A hukumance dai babban bankin Najeriya na sai da dalar Amurka a kan Naira 410, a yayin da a kasuwar bayan fage ake canjinta a kan Naira 570. A nan kuma ƙasar Jamus ta ƙaddamar da jiragen ƙasa masu sarrafa kansu da kansu ba tare da matuƙa ba, waɗanda kamfanin Deutsche Bahn da kamfanin Siemens suka gabatar a birnin Hamburg. Kamfanonin biyu sun bayyana jiragen a matsayin gagarumar ci gaba da za a sanya su a kan hanyar birnin S-Bahn, kuma ana sa ran daga watan Disamba mai zuwa su fara jigilar fasinjoji a kan layukan dogon da ake amfani da su a halin yanzu. Wasu manyan biranen duniya irin su Paris na da jiragen da ke zirga-zirga a cikin garuruwansu da kuma da su ma suke safarar kansu, a yayin da wasu tashoshin jiragen sama ke amfani da ƙananan jiragen ƙasa da ke jigilar fasinjoji a tsakanin tasha zuwa tasha. Kamfanin Siemens da Deutsche Bahn sun bayyana wannan aiki nasu a matsayin irinsa na farko, kuma yana daga cikin aikin inganta jiragen ƙasan da aka ware wa dala miliyan 70. Shugaban Deutsche Bahn Richard Lutz ya ce sabbin jiragen masu sarrafa kansu da kansu za su ci gaba da aiki ba tare da an gina musu sabbin hanyoyi ba. Shi kuwa shugaban kamfanin Siemens Roland Busch cewa yayi suna inganta harkar sufurin jiragen ƙasa daidai da zamani, kuma za su iya kwashe kaso 30 cikin 100 na fasinjojin da ake da su yanzu haka a Jamus kuma a cikin lokaci. Kamfanin ya ce duk da yake jirgin zai riƙa safarar kansa, za su sanya direba a cikinsa domin sanya idanu a kan fasinjoji. Daga ƙetare kuma, 'yan tawayen yankin Tigray na Habasha sun zargi sojojin ƙasar da ƙaddamar da mabambantan hare-hare ta ƙasa a kusan kowane sashi na yankin, ciki ko har da Amhara, duk da lafawar rikicin da yankin ke gani tsawon watanni. Sanarwar da ƙungiyar 'yan tawayen ta Tigray TPLF ta fitar ta ce hare-haren sojin Habashan sun faru ne da sanyin safiyar Litinin ɗin nan, ko da yake babu alƙaliman waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata a mabambantan farmakin. Duk da tarin zarge-zargen farmakin soji tare da take haƙƙoƙin bil'adama a yankin na Tigray, har yanzu ofishin Firaminista Abiy Ahmed bai tabbatar da hare-haren ba, sai dai ya nanata ƙudurin gwamnatinsa na bayar da cikakkiyar kariya ga al'ummar ƙasar daga hare-haren 'yan tawaye. Ƙungiyar 'yan tawayen ta Tigray na zargin Firaminista Abiy Ahmed da ƙoƙarin sake mamaye yankin ta hanyar girke tarin motocin yaƙi da manyan makamai domin ƙalubalantar mayaƙan 'yan tawaye na TPLF da tuni gwamnatin ƙasar ta ayyana su a matsayin 'yan tawaye. A nan kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dole ne duniya ta ɗauki matakai domin kaucewa rugujewar ƙasar Afghanistan ta hanyar shigar da kuɗi kai tsaye cikin tattalin arzikinta. Rahotanni sun ce tun a sa'ilin da Taliban ta karɓe mulki ne aka dakatar da ita daga amfani da kuɗaɗen Afghanistan da ke jibge a wajen ƙasar, da ma hana ta damar samun tallafi daga ƙasashen ƙetare. To sai dai Mr. Guterres ya ce za a iya inganta lamarin ba tare da yin katsalandan akan ƙa'idoji da sanya kuɗaɗen a hannun Taliban ba. Batun yadda za a shawo kan matsalolin ƙasar ne zai zama babban ajandar taron ƙasashen G20 a yayin da shugabanninsu za su tattauna a ranar Talatan nan. Daga fagen wasanni kuma, Jamus ta zama ƙasa ta farko ta wacce ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar a shekarar 2022 bayan da ta cinye Arewacin Macedonia. Kai Havertz shine ya fara cin ƙwallo a minti 5 da komawa zagaye na biyu bayan da ya samu ta maula daga Thomas Muller. Daga nan ne dan wasan Chelsea Timo Werner ya ci ta biyu ya kuma ƙara ta uku a wasan, kuma biyu da ya zira a raga a karawar. Tawagar Jamus ta ci ƙwallo ta huɗu ta hannun matashin dan wasan Jamal Musiala ana saura mintuna 7 a tashi daga gumurzun. Jamus ta samu damammaki da yawa na cin kwallaye, amma dai iya hudun ne suka shiga ragar Arewacin Macedonia. A nan kuma Chelsea da Real Madrid sun yi wata kware-kware tattaunawa akan batun sayan dan wasan Belgium mai shekaru 30 Eden Hazard. Sai dai ƙungiyar ta Spaniya na son a bata dan bayan Ingila mai shekaru 22 Reece James a maimakon sa, a cewar jaridar El Nacional da ake wallafawa a yankin Catalonia. Liverpool na sanya idanu ƙwarai akan Ousmane Dembele a Barcelona. Kwantiragin dan wasan Faransa mai shekaru 24 ta kare, inda kuma bai taka leda ba tun bayan gasar Euro 2020 sakamakon raunin da ya samu a gwiwa a ƙarshen kakar da ta gabata, a cewar jaridar Mundo Deportivo ta ƙasar Spaniya. Tsohon kocin Borussia Dortmund Lucien Favre mai shekaru 63 da kuma tsohon kociyan Chelsea Frank Lampard mai shekaru 43 na daga cikin mutane biyu da ƙungiyar Newcastle ke tunanin zaɓa domin maye gurbin Steve Bruce a St James Park, a cewar jaridar Telegraph. Dan wasan gaban Arsenal da Faransa mai shekaru 30 Alexandre Lacazette ba shi da niyyar sake sanya hannu a sabuwar kwantiragi da Gunners idan kwantiragin tasa ta ƙare a ƙarshen kakar bana, a cewar jaridar Football London. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.